Magani dai na saurin inzali da rashin ƙarfin kawowa da sauransu. To, insha Allahu ga hanya mafita kuma da hanya za a samu sauƙi da waraka da yardar Allah, kuma gashi nan hanya ce ba mai wahala ba. Sabida dukkaninmu a cikinmu kowa ya san gun maganin da ake sayar maganin gargajiya. Za ka samu wasu namijin ga lafiya ga komai, amma ba a jimawa wajen gamsar da mu'amala aure da sauransu. To kuma rashin sani shi ya fi dare duhu. Da sun yi ƙoƙari sun bi wannan hanyar, insha Allahu za a yi nasara kuma za a ji daɗi da yardar Allah. Wannan sirri ne mai ƙarfi kuma sirri ne mujarrabi. Sai dai mutane ba su san ya ake amfani da wannan sirri ba. Saboda wannan wani abu ne da ka neme shi, itace ne ƙwaya ɗaya. A ɗauki tsawon lokaci kana amfani da shi. Duk mutumin da ya san gun tsohon mutane da sai da gargajiya, duk wanda ya je shi zai samu. Saboda wannan yana ƙara ƙarfin gaba kuma yana ƙara kuzari kuma yana ƙara lafiya ga ɗa namiji, sannan kuma yana ƙara mashi rashin saurin kawowa. Shi ma na maganinsa. Duk mai son ya yi amfani da wannan abun, hanyar zai bi hanya ne mai sauƙi. Duk inda ya san wata santa ce ta Islamic medicine ko kuma ta gun malamai masu maganin gargajiya, sai ya je tambayi tsofi wanda suka san harkar, su ce da Allah a bashi farin gaƙai. Za ka gan shi wani itace ne mai ɗan hakan da ɗan farfara a jikinsa, ga dai alamunsa ne za ka gan shi. To in ka same shi ka daka shi, in ka daka shi, sai ka tafasa ruwan ɗumi, in ka tafasa, a in ya dahu ka tafasa, sai ka ɗebi wannan ruwan kamar cokali 5, sai ka bari tsawon minti 10, sai ka sha da safe, ka sha da yamma. Ka ɗauki tsawon wata guda kana yi, insha Allahu akan wannan matsala, to za a rabu da ita lafiya kuma za a warke da yardar Allah. Wannan ita ce hanyar. Na fara jin bacci ma. Wannan ita ce hanya mai sauƙi wanda za a bi domin a magance wannan matsala ɗin. Kuma insha Allahu za a bi har 'yan uwa mamaki kuma za a ba su labari mai daɗi akan wannan sirri na farin gaƙai. Shi ne wannan sirrin da a jarraba. Da ba wannan sirri ne kamar dai duk inda kake a duniya, duk nisan gun, duk kusan gun da kake za ka iya samun wannan abubuwan. Kuma sai ka yi ƙoƙari ka jarraba kuma ka haɗa shi da yardar Allah. In Allah ya yarda akan wannan matsalar ne, to za ka samu waraka mai ɗorewa. Abin za ka nema abubuwa biyu ne, ko mu ce uku, ko mu ce huɗu. To su za ka nema kuma sannan ka ƙoƙari ka jarraba su tunda akan matsalolin da suka ɗan fi addabar mutane. Sabida inda kake in dai wani matsala take damun ka, za ka yi ƙoƙari ka san me wannan ɗinsu. Muna ta ba ku magani, ba ma faɗa muku abin da suke haifar da matsaloli na rashin ƙarfi ko na ƙanƙantar da gaba ko na rashin sha'awa da sauransu. Akwai abin da kuke yin amfani da su, sukan ba da gudunmawa da sauran makamantan irin wannan abubuwan da dama daban-daban. Yadda akwai hanyoyin da bi na shawarci da sauransu. Daga masu buƙata za su yi mana comment section domin a ƙara musu haske akan wannan matsalolin da sauran al'umma baki ɗaya. To, ga abubuwan za ka nema, abubuwa ne masu sauƙi. Dukkanin mu kowa ya san dai jar albasa. Jar albasa ma ana so ka samu babba ƙwaya ɗaya, haka samu tafarnuwa kamar tsilli huɗu. Sannan sai ka samu zuma ɗinka mai kyau. In ka samu albasan nan ka same ta, ka tabbata ka yanka ta jan nan, sai ka daddatse ta, ka fiƙa ta, ka jiƙa ta ko kuma ka sa ta blender ta markaɗu. Sai ka samu tafarnuwa ita ma ka zuba ta a cikin hakan. Sai ta gaurayu. In ta gaurayu sai ka samu zuma misalin lita 1 mai kyau, sai ka zuba a cikin wannan abun da ka markaɗa. Sai ka samu mazubi mai kyau sai ka juye shi, sai ka sanya a cikin freezer ka sa shi saboda gudun lalacewa lokacin da baya tsammani ba. In baka da freezer kuma za ka iya ajiye shi duk inda kake. Za ka amfani da shi. Ana so kullum garin Allah waye, kafin ka ci abinci ka cika shi ka sha cokali guda. Haka bayan da dare da ka ci abinci sai ka cika shi ma ka sha cokali guda. To mutum da ya san rashin sha'awa ne, rashin ƙarfi ne, rashin kuzari ne, duk zai ba shi kuzari da ƙarfi da yardar Allah. Wannan ita ce sirrin wannan albasa ɗin. Kaga sirri ne ba mai wahala ba, kuma mai sauƙi. Mata da mutane, in dai ku cigaba da bibiyan wannan channel tamu mai albarka, za ku ƙaru da ilimummuka daban-daban da abin da kuka sani da wanda ba ku sani ba. Mata da ku, za mu kawo muku kashi na biyu mai sauƙi da yardar Allah, Lawan Mai Iko. Kar a manta da yin like da share da yin subscribe a wannan channel tamu mai albarka. Kar a manta kuma abin sadaka yi wa Annabi Rahama.
Salati shi ne ka tabbacin da mai tambaya zai tuna comment section. Mai buƙatar product ɗin mu zai iya mu ta manhajar WhatsApp, kuma biyo mu ta cikin Telegram, ko kuma sannan ya kira mu kai tsaye ta lambar waya. Na ga.
Ku rattaba mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.